بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musalli a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A wanda wannan shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Muharram, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan 8, miladiya ta 2022. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata muna magana akan wasu kurakurai wanda akwai tattaunawar malamai a tsakanin wannan kurakuran. Mun yi kurakuran da yake la khilafa fiha, babu saɓani a tsakanin malamai. To mun fara magana akan kurakuran da yake akwai saɓanin malamai, wasu suna ganin kuskure ne, wasu suna ganin ba abun nan ba ne. To wannan shine wanda muka fara a wancan satin. Na farko mun yi magana akan istiqbalul qibla, fuskantar alqibla da kuma juya mata baya lokacin bayan gida ko kuma lokacin fitsari. Wanda aka dawon fi khilafin kenan. Mun yi magana akan wannan, mun fara magana akan wannan ɓangare na farko din, wanda idan ba a manta ba mun tsaya akan magana wa zahabat ta'ifatun ukhra. An gani? Wa zahabat ta'ifatun ukhra ila anna umuma nahyi fi hadith Abi Ayyub la yukhassisuhu fi'luhu sallallahu alaihi wasallam fi hadith Ibn Umar, لأن فعله الخاص لا يعارض قوله العام للأمة، إلا أن يدل دليل على أنه أراد الاقتداء به في ذلك، وإلا كان خاصا به. وكيف يكون أراد الاقتداء ويفعله في مكان لا يطلع عليه فيه أحد؟ والحق الذي نميل إليه هو أن فعله صلى الله عليه وسلم خاص به، وإلا فلا قيمة للتفريق بين البنيان والفضاء، بقول جابر بن عبد الله رضي الله عنهما: نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن نستقبل القبلة ببول، فرأيته قبل أن يقبض بعام يستقبلها. فلو قلنا أن فعله ملزم لنا لأصبح الأمر مباحا في البنيان وغيره، ولا قيمة للتفريق للعموم الفعل في حديث جابر رضي الله عنه. Idan ba a manta ba, mun fara magana akan a kurakurai wanda malamai suke tattaunawa a tsakaninsu, shine wanda wasu sun ce wannan kuskure ne, wasu kuma suna ganin cewa a'a, ba kuskure ba ne, suna bambance waje kaza da waje kaza. Wa zahabat ta'ifatun ukhra, wani ɓangare daga cikin malamai sun tafi akan cewa ila umuman nahyi, akan game hanin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada a fuskanci alƙibla wajen fitsari ko bayan gida. Suka ce wannan hani ne na gaba ɗaya. Fi hadisi Abi Ayyub, a cikin hadisin Abi Ayyuba al-Ansari, ya ce la yakhassisuhu fi'luhu sallallahu alaihi wasallam, aikinsa baya keɓance shi, fi hadisi Ibn Umar, a cikin hadisin Ibn Umar, li'anna fi'lahu khas, li'anna fi'lahu al-khas, domin aikin da yayi wanda yake keɓantacce, La ya'arudu qawluhu al'am, baya warware, baya bujuro abin da yake zancensa na gaba ɗaya. Abin da yake nufi a nan shine idan manzo sallallahu alaihi ya aikata wani abu wanda yake bance shi shi kadai, bayan kuma ya faɗi wani abu wanda ya yi sabanin wannan ɗin, to kaga wannan a keɓance aikata, to ba zai rushe wancan magana ta gaba ɗaya ba da ya faɗa. Shine la ya'aridu wa la ya'aridu qawluhu al'am lil ummati. Wannan aikin da ya aikata a keɓance ba zai bujiro ga faɗinsa na gaba ɗaya ga al'umma ba, illa an yadilla dalilun ala annahu arada al-iqtida'u bihi fi zalika. Sai dai idan wani dalili ya yi nuni akan ya yi nufin ai koyi da shi a cikin haka, to kuma sai a zo a koyi da shi. Amma idan ba wani dalili da ya nuna cewa ya aikata hakan ne dan ai koyi da shi, to kaga wannan khususiyya ce tasa, ya keɓanci manzo sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Wa illa, to idan ba haka ba, khasan ma'ana kana khasan bihi, to wannan al'amari ya zama ya keɓance shi ne in ba a samu dalilin ba ke. Wa kaifa yakunu arada al-iqtida'u, to ta yaya ya kasance yana nufin ai koyi da shi? Wa yaf'aluhu fi makanin la yaqtalu alayhi fi ahad, kuma yana aikata shi a waje wanda ba wani ɗaya daga cikin mutane wanda zai iya ganin sa yana yi, tunda a gida ne ko inda abin da yake so a koyi da shi ne a waje zai yi misali inda sauran mutane kowa zai gani. To shi yasa yake cewa to ta yaya zai aikata kuma yana nufin a koyi da shi, alhalin yana aikatawa a wajen da ba wani ɗaya daga cikin mutane da ya gan shi. Wal haqqu, abin da yake na gaskiya, allazi namilu ilai, wanda muke karkata zuwa gare shi inji mana, huwa anna fi'lahu sallallahu alaihi wasallam khasun bihi. Hakika abin da ya aikata ɗin nan ya keɓance shi ne. Dan an ga ya kalli sha ya juya alƙila baya. Shi Ibn Umar a cikin hadisin da yake cewa ya hau gidan na Hafsa ko sai ya hango shi daga baya yana kallon Sham ya juya alƙibla baya, kuma ya gan shi yana biyan buƙata. To sai ya ce wannan abin da ya aikata ya keɓance shi ne, tunda har ya ɓuya a wajen da ba wanda zai gan shi, shi ma ba dan ya hau ɗin ba da ba zai hango shi. To saboda haka sai suka ce wanda ya keɓance shi ne shi kaɗai, da abin da yake so a koyi da shi ne zai aikata a inda za a gan shi. To saboda haka sai ya ce wannan shi ne abin da yake na gaskiya wanda muka karkata zuwa gare shi, wannan abin da ya aikata din ya keɓance shi ne. Wa illa fala qimata lit-tafriqi bayna al-bunyan wal fada. Yace to idan kuma ba haka, babu wata kima tsakanin rarrabe tsakanin biyan buƙata a cikin gini da biyan buƙata a wajen da yake fili. Liqauli Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, saboda faɗin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu da yake cewa na annabi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila al-qiblata bi bawli. Manzo sallallahu alaihi ya hana mu da mu fuskanci al-qibla wajen yin fitsari, idan za mu fitsari kada mu fuskanci al-qibla. Sai ce fara aitu qabla an yuqbada bi amin yastaqbiluha, sai na gan shi kafin manzo Allah sallallahu ya bar duniya da shekara ɗaya ya fuskanci ta me wannan alƙibla. Sai ya ce manzo sallallahu ya hana an nastaqbila al-qibla bi bawli, mu fuskanci alƙibla wajen yin fitsari. Kuma shi Jabir ɗan Abdullahi sai ya ce sai na gan shi kafin ya bar duniya da shekara ɗaya ya kuma fuskanci ta. Sai ya ce falau qulna bi anna filahu mulazzamun lana, da a ce wannan fi'ilin nasa abin da ya aikata ya lizance mu ya wajabce mu, la asbaha al'amru mubahan fil bunyan, to da al'amarin an waye gari ya zamto ya halatta a cikin gini inda yake wajen gini ke wa ghairihi da wani sa, to wala qimata littafriqi, babu kima kenan wajen rarrabewa gini da fili din kenan. Li umumil fi'li fi hadisi Jabir, saboda gamewar aikin nasa a cikin hadisin Jabir radiyallahu anhu. To a nan abin da wasu malaman suke ganin cewa shine ko da a wajen gini ne, a cikin gini ne wajen da aka gina, in dai da hali kada a fuskanci wannan alƙibla din wajen yin fitsari ko bayan gida da makamancin wannan. Amma akwai kuma malaman da su suke ganin cewa idan waje ya zamto ginanne ne an ɗan yi sauƙi-sauƙi an sassauta akan wajen da yake ba ginanne ba.
Suna tsananta hannun a wajen da ya zamto a wanda ba a gini ba. To shine magana da yake ana. Qala Ibn al-Arabi yake cewa wal muqtaru, abin da yake zababbi, wallahu al-muwaffiq, Allah shine mai dacewa. Annahu la yajuzu istiqbal, ma'ana la yajuzu al-istiqbal wala al-istidbar bis sahara, ma'ana baya halatta a fuskanci wannan alƙibla ɗin ko juya mata baya a cikin abin da yake sahara, wajen da yake gini ba wannan, wajen da yake kai fili ba gini. Sannan sai yake cewa wala fil bunyan, sannan ma a cikin gini nan ma baya halatta. Li'anna in nazarna ila al-ma'ani, Ibn al-Arabi yake cewa domin cewa idan muka yi duba zuwa ma'anoni wanda suka zo, faqad bayyana anna al-hurmata lil qibla, hakika zai bayyana ita al-qibla tana da alfarma, tana da girma a kowane hali. Wala yaktalifu fil badiya fi sahara, sannan sai ya ce ba zai taɓa saɓawa ba a cikin ƙauye abin da yake na wannan sahara ɗin. Sahara da take a ƙauye da inda yake a birni duk dai sunansa alƙibla. To shi Ibn al-Arabi yake cewa abin da yake zaɓaɓɓe, Allah shine mai datarwa, cewa baya halatta a fuskanci alƙibla ko a juya mata baya a cikin sahara ko a wajen da yake ginanne. Saboda me? Idan muka yi duba zuwa ma'anoni, ita wannan alƙibla ɗin tana da alfarma, tana da girma. Sannan baya zamtowa ya saba dan an ce wannan abin da ɗin a sahara da take a ƙauye ko cikin daji, wannan a ce ban akwai bambanci. Wa in nazarna ila al-athar, ya ce idan muka yi duba zuwa athar, hadisai da aka rawaito, fa inna hadisi Abi Ayyub, hakika hadisin Abi Ayyuba radiyallahu an, ya ce amun fi kulli mawdi'in, ya game dukkanin kowanne mawdu'i, kowanne bikire, kowanne waje. To kaga sai nuna cewa hadisin Abi Ayyuba wannan ya game dukkanin kowanne waje, bai bambance cewa ginannen waje ko wajen da yake ba ginanne ba. Sai ya ce mu'allilu bi hurmatil qibla, yana bayani akan alfarmar wannan alqibla din. Wa hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma, hadisin Ibn Umar kuma Allah ya yarda da su, la ya'aridu, baya cin karo da shi. Saboda me? Mun karanta a ɗazu cewa a gida yayi wannan, ko cewa kuma ya waje ne ginanne, kuma malamai sun ce wannan ya keɓance shi ne kamar yadda suka ce. Wala hadisu Jabir li arba'ati awjuhin, sannan haka kuma bai saba wa hadisin Jabir ɗan Abdullahi ba saboda fuskoki guda huɗu da ma da ya kawo. Ahaduhuma, fuska ta farko, annahu qawlun wa hadhani fi'lani wala mu'aridatu bayna al-qawli wal fi'l. Yace annahu qawlun, manzo Allah ya faɗa ne ko zance ne, ya ce ya hana ku ta ku yi kaza. Wa hadha ni fi'lani, wannan kuma abubuwa guda biyu aiki ne a aikace aiki. Wala mu'aridatu bayna al-qawli wal fi'l, babu cin karo tsakanin aiki, tsakanin abin da aka faɗa da kuma aikata. Dan ya ce kar ku yi kaza, ya zo kuma ya aikata, to kaga wannan ba za a ci karo da wannan ba ko? Ta iya kamar yadda suke faɗa, ku ya hana ku, shi kuma kususiya ce tasa ya zo ya yi wannan ɗin. Kamar yadda hadisi manzo sallallahu alaihi ya hana Wisal ko azumin Wisal, azumin zarci, kamar ka yi azumi ka ɗauki ka ci abinci ka yi sahur da asuba, magariba ta zo ba za ka sha ruwa ba sai wata magariba ta gobe ka zarci. Ya hana, ya ce ka ku yi wannan, duk da ni ina yi, amma Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni, ka ku la'akari da wannan. To kaga nan ma sai suka ce to wannan aizance ne, waɗannan kuma fi'ili ne, aikinsa ne, la mu'arida, babu cin karo bainal qawli wal fi'l, tsakanin abin da aka faɗa da kuma abin da aka aikata.
Asani na biyu, annal fi'la la sigata lahu, hakika aiki ba shi da wata siga. Wa inna ma huwa hikayatu hali, kadai ana hakaito, ana rawaito abin da yake na halin abin da manzo Allah ya aikata ne. Wa hikayatul ahwali mu'radatun lil azari wal asfar, ya ce abin da aka hakaito aka rawaito na halin da mutum ya kasance kuma manzo Allah ya kasance yana aikatawa, to wannan abu ne da zai uzuri zai iya bujurowa da kuma wasu dalilai da aka sa aka yi wannan. An gane ko? Manzo Allah ya ce kada ku yi kaza, to wannan yana nan, sai dai an samu dalili da ya zo ya ce a'a, banda kaza, banda kaza. To kuma sai aka zo aka samu ya aikata. To sai malai ya ce abin da aka rawaito na aiki aka ga manzo Allah ya aikata, wani uzurin yakan iya bujurowa yasa ya aikata wannan abin da ya hana, ko kuma wani dalili yasa ya aikata wannan abin da ya hana. To kaga babu cin karo da wancan ke. To shine magana da yake wal aqwalu la mutamalu fiha min zalik, amma zantuka su ba za su iya ɗaukar wannan ba. Abinda aka ce manzo Allah ya ce yayi kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ba magana a ce wani uzuri ya bujuro ka aikata abu, ko wani dalili ya sa ka aikata abu. Amma idan aiki ne a aikace, an ce kada ku yi kaza, sai aka ya aikata, kamar da yadda aka ce kan ku sha ko la yashrabanna ahadukum ma'ana alma'u ko wa huwa qa'imun, haka maka kada ɗayan ku ya sha ruwa a tsaye a lokacin da yake tsaye. To kaga wannan an samu kuma ya sha ruwa a tsaye. Kaga ba za ka kore wancan ka ce a'a ya ce kwata-kwata ku sha ruwa a tsaye ba ko? Akwai wani uzurin da zai sa ka sha ruwa a tsaye. Kamar misali ba wajen da za ka zauna ɗin, ba wajen da za ka tsugunna ɗin, an gan shi manzo sallallahu ya zo ya sha a jikin sulka ya sha ruwa a tsaye. Sai da na Ali ya sha, ya ce ya ga manzo Allah ya yi. Amma galibin kuma inda zai sha ɗin yana tsugunnawa, kuma waje ne wanda yake ba shi da kyau misali. Kuma za ka sha ruwa sai a ce dole sai ka tsugunna, ka ga ba zai yi ba. Wani uzurin yakan sa a halatta maka wancan, duk ya aikata wannan. To irin waɗannan abubuwa haka suke zuwa. Sai ya ce wala aqwalu la mutabalu fiha min zalik, amma zantuka ba sa iya ɗaukar wannan. Asalis anna alqawla shar'un mubtada'un wa fi'luhu ada. Yace haƙiƙa abin da manzon Allah ya faɗa shari'a ce, ya ce ku yi kaza ko ku yi kaza, amma wa fi'luhu ada, aikinsa al'ada ce. Ko kamar misali akwai abin da aka ce rawani ko yana daga cikin sunan manzon Allah, kuma al'ada ce tasa. Dan baka yi rawani ba za a ce kai ne, ba za a ce kai ne ba. Kamar a aikace wannan kaga al'ada su ce sanya rawani fari ko baki ko makamancin wannan. Amma misali abin da ya ce ku yi kaza, kada ɗayan ku idan ɗayan ku ya shigo masallaci kada ya zauna har sai ya yi raka'a biyu, kaga wannan shari'a ce manzo Allah ya faɗa. Amma abin da ya aikata wannan al'ada ce, sai ya zamto ada kenan. In ka aikata za ka samu lada, in baka aikata ba ba ka da laifi. To shine magana da yake a nan, wa shar'u muqaddamun 'ala al'ada, kuma ita shari'a ita ake fara gabatarwa akan al'ada. Abin da yake shari'a an ce ku yi kaza ko ku yi kaza, shi za a fara gabatarwa akan wanda ya zama to al'adarsa ce, sai ka fara gabatar da shari'a. An gane ko? To maganar da suke a nan shine abin da ya faɗa ya fi ƙarfi akan abin da ya aikata, musamman idan wancan ɗin aka fara faɗa, musamman kuma idan abin da ya aikata ɗin kamar akwai uzuri yakan iya bujurowa wajen aikata shi, ko kuma wani dalili ya sa ya aikata shi, ko kuma a'a galibi ya fi aikata wancan ɗin da ya hani a. To kaga sai ka fara gabatar da wancan abin da ya faɗa shi ake fara gabatarwa akan abin da ya aikata in aka samu irin waɗannan abubuwa. الرابع أن هذا الفعل لو كان شرعا لما تستر به. Yace wannan abin da manzo Allah ya aikata din na fuskantar Sham wajen biyan buƙata a gidansa, da ya zamto shari'a to da bai suturta ba, da bai buya ba, ya yi a da shari'a ne zai yi a fili wanda sauran mutane za su ga wannan ɗin, kamar yadda ya zo a cikin Tuhfatul Ahwazi ko. Wa hadha ikhtiyar Ibn Taymiyyah fil ikhtiyarat.
Wannan shine zaɓin Ibn Taymiyyah a cikin Ikhtiyarat, wa Shaukani shi ma da zaɓin Shaukani fi Sailil Jarrar, a cikin Sailil Jarrar, wal Albani fi Tamamil Minna, da kuma Albani a cikin littafin Tamamil Minna, wa ghairihim dai da wasu daga cikin malamai. An fahimta ko? A taƙaice fi tarkis abinda ake nufi shine fuskantar alƙibla a magana ce ta ma'ana. Kowa da hujjojinsu da suke kawo, duk mun ji abubuwan da suka kawo. Wannan sun ce fi'ili ne, aiki ne da yake kwanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci a yamma, ya juya alƙibla baya a wajen da yake ginanne. Suka ce ko da waje ne ginanne, su a wajensu wasu malaman ba za a fuskanci alƙibla ko a juya mata ba. Wasu kuma suka ce a'a, idan wajen ya zama ko ginanne ne, ba wajen da yake fili ba gini ba, to za a iya fuskanta, saboda mai manzo Allah ya aikata, da wannan hadisin da suka dogara da shi. Kaga sun yi magana akan cewa manzo Allah ya aikata a fili wanda yake a waje wanda yake ginanne. Idan haka in dai waje ne ginanne, za a iya fuskanta alƙibla ko a juya mata baya. To suka faɗi wannan. Ala'aiha, idan dai da halin da za a kauce wannan alƙibla ɗin, shi yafi kada a fuskanci ta ko da wajen da ginanne, shi yafi dacewa in dai da hali. Sai dai idan da uzuri, to kuma a darura tubihul mahzura, darura tana halatta abin da yake an hana, kamar yadda a cikin ayoyi da yawa da hadisai abubuwan da yake haramun ma sai a ce je ka yi aiki da shi, kamar ɓangaren abin da ya shafi inna ma harama alaikum maitatu wa dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. Hakika Allah madaukakin sarki ya haramta muku almaitata, ko shine mai mushi, wa dama da jini, wa lahmal khinzir da nama alade. Sai aka ce fa man tura gaira bakin wala adin fala isma alai, wanda ya fada cikin tsanani gaira bakin, ba wai ta hanyar sabo ko ƙetar iyaka ba, ba laifi a kansa dan ya samu mushi a kwance ko yana gargara zai mutu, halaka saura kaɗan, sai ya ce bari ya bari ya mutu. An gane ko? Sai shari'a ta ce ka yanki wannan mushen ka ci ko ɗanye ne ba, saboda me? Kare ranka shi ya fi a mahimmanci akan ka ci wancan abin da yake a haramta maka. To shi shari'a ta ce ga mushe, kuma mushe haramun ne asali ya ko, to amma saboda mutum in bai ci ba ya rasa komai abin da zai ci, ba gida ba, ba gida baya, ba abinci, bai san inda zai samu abinci ba, aka ce yanki mushe ka ci, ko za ka samu gasawa ko ba za ka samu gasawa ba, ka ci. Can kuma kishiwa ta kama ka, ka rasa ruwa, ga jini malal a kwanci shi ma. An gane ko? Idan ka rasa abin da aka ce ka sha jini ko, sai ka sha jini domin ka mutu. Ran ɗan adam ya fi alfarma fiye da ka ci wancan abin ko ka sha wancan abin. An gane ko? To nan ba shi ne magana da ake cewa idan ya zamto da uzuri, kamar yadda wata hadisin Abu Ayyub yake cewa mun je sha ko muka samu banɗakunan su an gina su na hawa Ka'aba, idan muka shiga fanan harifa min ko fanan harifa min wani sarkin Allah azza wa jalla, sai mu dan karkace nan harifa anha, sai mu dan karkace da gare su, muka fito mu nemi gafara Allah. Kaga uzuri ne yasa suka yi wannan, saboda an riga an gina banɗakin a yanayin wannan, kamar irin banɗakuna za ka public a banɗaki, kamar a makarantu za ga wasu an sa su duk sun kalli alƙibla, kuma irin wannan mai buɗaɗɗen ne misali, bayan ana hangen bayan iya gaba aka kare kawai, kaga kuma dole sai ka fuskanci alƙibla ko ba za ka ce za ka juyo kuma inda za a ganka ba ko, kaga ba zai yi ba. Kaga wannan darura ta sa dole za ka kalli alƙibla saboda an gina ban ɗakin aka kaga larura ta halatta maka abin da aka hana. An fahimta ko? Wannan shi ne kuskure na ɓangaren abin da ya shafi a biyan buƙata wanda babu saɓani a ciki da kuma wanda akwai saɓani a ciki. Za mu shiga na gaba, shine akhda'uhum inda al-wudu, kurakuransu a wajen alwala, kurakuran mutane da suke a wajen alwala. Menene alwala? A cikin namba ya kawo cewa tawada sai a ce fil lugha sara hasanan wa nazifan, ko shine abu ya zamto mai kyau mai tsafta.
To shine abin da ake nufi da alwala a harshen Larabci. Tawadda alwudu sara hasanan wa nazifa, ya zanto mai kyau mai tsafta. A cikin shari'a kuma abin da ake nufi da alwala shine a algasu wal masu ala ada'in maksusa, shine wankewa da shafawa akan wasu gabbai wanda suke keɓantattu da aka keɓance a shari'a. Tunda alwala an ce ka wanke kaza, ka wanke kaza, ka wanke kaza, ko ba za ka zo ka fara jikinka ruwa ba ka ce ka yi alwala ko, sai da shari'a ta ce za ka fara da kaza iya kaza, sannan ka zo ka wanke kaza iya kaza. Wannan shine abin da ake nufi da alwala, wankewa da shafawa wasu gabbai wanda aka keɓance su. Kamar yadda Jarjani yake cewa huwa isalul ma'i ila al-ada'i al-arba'ati ar-ra's wal wajhi wal yadayn wal rijlayn ma'a niyya. Shi kuma ma'anar da ya ba alwala kenan shine isar da ruwa zuwa gabbai guda huɗu. Akwai kai, kai da ake masa shafa ake masa ko, sannan mai fuska da kuma hannaye guda biyun nan da kuma ƙafafuwa tare da niyya. Kaga ya faɗi farillan ko falle fa shafa kai ba farilla ba. Ya ga lazina amanu idza qumtum ila salati me faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Kaga sai aka faɗi ya farilla. To a nan ba shi ma sai faɗa ya ce tare da niyya ko. To na farko awwalan akhda'uhum la khilafa fiha, kurakuransu wanda babu sabanin malamai a ciki. Na farko at-talaffuz bin niyya, furta niyya. Wannan kuskure ne na fahimta wasu mutane idan suka zo a lura sai su ce nawaitu wudu kaza ko, an gane ko, babu magana wannan a cikin shari'a ko. Innamal a'malu binniyat da aka magana dukkan ayyuka suna da niyoyi, shine za ka kudurci a zuciyarka. Za ka kudurci a zuciyarka cewa za ka alula ne don ta halatta maka yin sallah. Ba buƙatar sai ka ce nawaitu wudu kaza ko nawaitu salatu kaza. To na farko shine furta niyya. Wa niyyatu mahalluha al-qalb, niyya mahallinta shine zuciya. Wa hiya min al-furud allati la yasihu shay'un illa biha, kuma tana daga cikin farillai wanda dukkan abu ko kuma wanda abu baya inganta sai da ita niyya. Wala yajuzu talaffuzu biha, amma baya halatta a furta ta. Li'annahu lam yunqal 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ba a ciro ba a rawaito daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam hakan ba. Wala an ashabihi, ko daga wajen sahabbansa at-talaffuz biha, furta ta. La fi hadisin sahihin wala da'ifin, ba a rawaito hakan a cikin hadisi sahihi ba ko da'ifi mai rauni. Babu hadisin da ya rawaito a ce wannan hadisi ne ingantacce ya rawaito manzo Allah yana furta niyya, ko a rawaito wannan hadisi ne a ce a da'ifi ne ma, a za a yi mai kwaskwari ba a gyara shi. To babu wannan, ba a furta niyya. Wala anil a'immatul arba, sannan ba a rawaito daga a'immatul arba. Zuwa ya a'immatul arba, zuwa gabanin mazhabobin nan ko guda huɗu, ba a rawaito daga gare su ba. Wannan magana ya zo a cikin Raddul Muhtar, magana nan da ta zo cewa ita niyya muhallinta shine zuciya, kuma tana daga cikin farillan da abu baya inganta sai da ita. Ba a rawaito daga manzo ba sallallahu alaihi wasallam furta wannan niyya ɗin ko sahabbansa ko a'immatul arba na baya baya da suka zo, su ma duk ba su san wannan ba. Sai dai da kuma sai a ce in azumi ya zo ko nawaitu siyamu kaza, sai an koya ma niyya ko a ce to ka zo kai niyya. Kuma kamar da wata mata take gaya mun, wata tsohuwa, a da kullum sai sun yi niyya, sai sun sabunta niyya kullum. In za a ɗau za a yi tsawo sai an yi niyya, gobe niyyar ta daban, jibi niyyar ta daban, haka dai har a gama azumi. Wanda mu a shari'a ta musulunci sa kai ka kudurce a zuciyarka ko gobe za a tashi da azumi insha Allah da daddare ya sahur shikenan. Kuma akwai fatawar da ake bayarwa ma yawanci cewa dole sai ka yi niyya da daddare ko idan baka yi niyya ba aka waye gari ka shigo gari kaga ana azumi kai baka sani ba, to suna cewa za ka kama baki wai kuma sai ka rama azumi. Kaga wannan magana ce mai rauni. Misali, Yanzu kana cikin wani ƙauye, duk da yanzu ba lallai a samu ba, wanda ba rediyo ba waya, ko kuma labari bai kai muku ba, yau mun ga wata mun ɗauki azumi da daddare da asuba, kai kuma safiya ta yi ka ɗebi abin nan breakfast ɗinka, ko wala Allah ma har na rana, sai da ka shigo cikin gari sai aka ce ba azumi ake ba, ko ba ku sani ba ne, ai ba azumi. Sai ya ce to ai shikenan, sai ya ɗau niyya ta yanzu in ci gaba da azumi na, ba dawowa kuma a kansa. Ya ci bilis ko? Shikenan sai ɗora azuminsa ba tare da sai ya rama, tunda bai sani, sai a lokacin ya sani, sai ya ƙulla niyyarsa ya ci gaba da azuminsa na Ramadan da kuma wanda zai zo sauran abin nan. Haka na nafila, shi kuma azumin nafila wannan dama shi manzo sallallahu alaihi wasallam kan zo gida ya tambayi matansa akwai abinci, in suka ce ai ba komai ba a gidan nan ba abinci, sai ya ce to na ɗau azumi kawai, shikenan izan in nisa, sai ya ɗora azuminsa har ya kai kuma lokacin shan ruwa. Idan wata ran kuma ya zo yana azumi sai ya ga an kawo abinci mai kyau wanda yake so, ko kuma abin da ya ga ya burge shi, sai ya ce to na fasa wannan azumi, tunda dama ba na farilla ba ne ko kaga an baka option. Wata ran ka tashi da safe a gane ko za ka a matsayinka na a shagon ka ko kana gauro ko bacci ya ɗebe ka, sai 12 ka farka ko ƙarfe wannan 11, an riga an raba wa yara abinci, an raba musu da abincin. Ka shigo gida aka ce to ai an cinye abincin, babu, ba rabonka, ba ka san ka. Sai ka ce to shikenan, ya za mu iya? An gane ko? Bari mu ɗau azumi kawai, bari mu ɗora azumi. An gane? Ko kuma aka yi abincin, kai ga kawai Allah kai ɗan gaye ne, ba ka cin tuwo, da safe an yi tuwo, sai ka ce kai wannan ina ba zan ci tuwon nan ba, baran azumi ko ya fiye mu da ce in ci wannan zuwa ko akwai yan ƙarya mana ba sa cin tuwo, ko ni ma nan ba na bai damu ba. Ko wani sai ya ce wai shi da tuwo menene, amma kuma suna so. Ai ra'ayi ra'ayi ne ko? Ra'ayi ra'ayi ne. Wani yana son tuwon sosai, amma akwai abincin da za ga wani ba cikin tsarinsa, ba cikin abin da ɗinsa. To nan ma yana nuna mata cewa wannan niyya ne muke magana ko? Idan niyya ta zamto an ƙudurce ta a zuciya, shikenan ba a buƙata a ce sai an furta da baki ko ɓangaren ko menene, sai dai ɓangaren aikin hajji kamar yadda ya tabbata wannan shine ake niyya a fili ko? Sai ka ce Allahumma labbaika hajjan wa umratan misali, ko za ka yi labbaika Allahumma hajjan wa umratan, sai kai ce na ɗauki niyyar yin aikin hajji da umara, ko kuma labbaika hajjan kawai ko? In ya zama to me za ka yi kenan? Akwai tamattu'i, akwai qiran, akwai ifradi. Ifradi shine wanda ake mai aikin hajji kaɗai ko? Akwai mai tamattu'i. Ya ake tamattu'i? Shi sai ka gama umara ko ka fita ka yi tahlili gaba ɗaya, sannan sai ka zo ka yi niyya ta aikin hajji mai zaman kanta. Akwai kiran, shi kuma wanda za ka haɗa niyyar gaba ɗaya, za ka yi aikin hajji sannan za ka yi umara a tare. An gani? To shi ne kaɗai ake faɗan niyya a ɓangaren ibadu. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya yake cewa wa tajibun niyyatu li taharatil hadasi al-akbar wal asghar. Niyya tana wajaba wajen tsarkin hadasi, babban hadasi ko ƙaramin hadasi. Menene babban hadasi? A cikin duk kun karanta ɓangaren abin da ya shafi akhdari da Izziya da shi ko da aka karanta, menene babban hadasi? A manta babban hadasi? Eh, hadasin da yake babba wanda yake wajabta wanka ko kamar misali da naba kenan, ko haida ko nifasi ko wannan suna wajabta wanka, shine babban hadasi wanda dole sai an masa wanka, to shine babban hadasi. Wal asgar kuma ƙaramin hadasi shine wanda baya wajabta wanka, kamar misali mutum ya fitsari ko bayan gida, zai yi tsarki ne kawai sai je alula. To shine ya ce wajibi ne niyya tana wajaba wajen yin tsarkin ƙaramin hadasi ko babban hadasi. Lal kabas ma allaka min najasati.
Yace lalaka basa ko ma allaka min najasati wa huwa madhhabu jumhurul ulama, banda abin da yake kabasi wanda ya rataye abin da yake ɗamfara da najasa, duk sai kai wannan abin nan ko niyya. Yace wa huwa mazhabu jumhurul ulama, wannan shine mazhaba ta jumhurin malamai. Wala yajibu nutquhu biha sirran bi ittifaqil a'immati arba'a. Yace baya wajaba a furta ta a sirranci da ittifaqin malaman mazhaba ɗin nan guda huɗu. Wa shazza ba'dul muta'arrikina fa wajaba nutqu biha wa huwa qada'un mukhalifun lil ijma'. Yace an samu abin da yake shazi ko abin da yake nadir, abin da yake ba shi da yawa. Wasu daga cikin malamai na baya-baya da suka zo sun wajabta furta wannan niyya din. Yace wannan kuskure ne, mukhalifun lil ijma', ya saba abin da yake ijma'in malamai na farko farko da kuma malamai wanda suke sun yi tarayya gaba ɗaya. Kaga sai yake cewa a sirrance ma ba a furta niyya, ko aka ce sirri da yake nufi da sirrance, ba kamar yadda wasu in aka ce wai kai karatu a sirrance ba, sai suka zo karatun azahar sai kuma mutum ya gom ko ya tsaya baya motsa harshen sa. To wannan hadisin nafs kake, hadisin nafs kake, zancen zuci kake ba karatu kake ba. Shi aka ce kai abu a sirrance shine harshen ka ya motsa, a ga harshen ka yana motsawa, to shine kana karatu a sirrance. Kamar yadda sahabbai aka ce ta yaya kuke gane manzo sallallahu yana karatu a sallah azhar da al'asar? Suka ce bit qirabi lihiyati, da motsin gemunsa da suke gani ta baya. In kana motsa bakin ka a gemun ka zai yi abin nan, za a hangi wannan gemun nasa yana motsi. To suka ce da nan muke gane cewa manzo Allah yana karatu a azhar da al'asar. Kaga kuskure ne idan ka zo da aka ce a sirranta, wani sai ya ɗauka kawai za ka tsaya ba tare da kana motsa baki ba, sai ya tsaya baya faɗa komai, tunani kawai yake ba karatu yake ba. Anan ma sai ya ce baya wajaba a furta wannan niyya ɗin a sirrance da ittifaqin malaman mazhaba ɗin nan guda huɗu, sai dai an samu abin da yake ba shi da yawa daga cikin wasu malamai daga baya-baya sun wajabta furta wannan niyya ɗin. Ya ce wannan kuskure ne daga gare su, mukhalifun lil ijma', ya saba ijma'in malamai kamar yadda ya zo a cikin ikhtiyaratul fiqhiyya. Shi yasa ilimi yana da amfani da bincike da neman ilimi akan abin da mutum bai sani ba. Ba sati ɗaya ko biyu ba, sati biyu dai ko uku, akwai wata mata muna karatu haka da mata, take cewa ita ta ɗauka tahiya da aka ce akwai tahiya farko akwai ta biyu, ta ɗauka a ta farkon ne ake karanta tahiya da salatin annabi, a ta biyu kuma kawai ba a tahiya, sai dai a nemi a yi salati a nemi tsari da abubuwa guda hudun nan, ba sai ka maimaita tahiya ba. Ita haka take a rayuwa, ba ta san wannan. Sai da aka ce mata a'a, a ta farkon ma ana yin tahiya, ta biyun ma ana yin tahiya. An gane ko? Ba za a ce ba za a yi ta farko ba, a za a yi ta farko ba za a yi ta biyu ba. Kaga wannan shi ma rashin kuskuren fahimta ne na wasu, ɗan abu kaɗan sai ga wasu su ba su sani ba. To muhimmancin karatu kenan da bincike a cikin addinin musulunci yana taimakawa ƙwarai. Na biyu, adamu zikiri fi awwalihi wa akhirihi, rashin ambatan Allah zikiri kenan a farkonta da ƙarshenta alular. Tunda akwai zikirin da ake a farko alula ko a ƙarshen ta ba akwai zikirin da ake, za mu ji ko? Yace wala yaqumu wa ya'malu bihi illa man rahima rabbi, ba sa tsayuwa ba sa aiki da shi wannan yin zikiri a farkon alwalar da ƙarshen alwalar sai wanda Ubangiji na ya ji kansa, sai ɗaiɗaiku daga cikin mutane, sai wanda suka yi ilimi akan wannan. Wa mu'zamun nasi, da yawa daga cikin mutane, ya turkuna ko suna barinsa wannan zikirin na ambatan Allah farkon alwala da kuma ƙarshen ta ko. Yace mu'zamun nas suna barin wannan.
Alama fihi min al-haddi wa thawabi, a bisa abin da yake cikinsa na kwaɗaitarwa da kuma lada. Saboda manzo Allah sallallahu ya kwaɗaita da yin hakan, shine al-hadd din. Duk da abin da yake cikin na kwaɗaitarwa da aka samu a addinin ko kuma a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma ladan yin hakan. Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alwala, wala wudu'a liman lam yuzkar smullahi ta'ala alaihi, babu alwala da wanda bai ambaci sunan Allah a wannan alwala ba, akan wannan alwala lokacin da zai wannan alwala. Wannan hadisi ne Hassan, Ibn Majah ya fitar da shi da Ahmad da Hakim da Baihaqi duk sun fitar da wannan hadisi kuma mai kyau ne, Hassan ne. To me ake nufi da cewa babu alwala kwata-kwata ko kuma a'a babu cikin alwala? To shine abin da malamai suka tattauna. Wannan hadisin da ya ce dama la salata liman la wudu'a lahu, wannan an san wannan haka ne. Babu sallah ga wanda ba shi da alwala ko wannan an yi tufaki. To babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah a cikin wannan alwalar tasa ba, shine mutum ya ce bismillah a farkon alwala. Shin idan yayi bai ce bismillah ba, alwala ba ta yi ba, ko kuma a'a ta yi ba ta cika ba, ko kuma a'a ta yi ya rasa wani lada daga ciki? To shine abin da malamai suka tattauna. Wasu suka ce babu alwala kwata kwata, zahirin hadisin za a aiki da shi kawai. Wasu kuma suka ce a'a babu kama da alwala, alwala ba ta cika ba, wanda ya alwala ko da ba bismillah alwalar ta yi. Kamar yadda za mu ji magana malamai. Wa zahaba Shaukani fi ma'ana fi Sailil Jarar, Imamu Shaukani ya tafi a cikin littafin Asailil Jarar, shi ra'ayinsa ya tafi akan cewa wannan hadisin da aka faɗa ila alqawli bi wujubi tasmiyati, zuwa zance da wajibcin bismillah. Aka ce tasmiya shine bismillah ko bismillah ba bismillah Rahman rahim, wannan basmala a wannan ana yin sa a wajen karatun alqur'ani kenan. Aka ce bayan kayi ista'aza wajen karatun alqur'ani, a'udhu billahi minash shaitani, sai basmala Bismillahir rahmanir rahim, sai karanta sura. Amma duk inda ka ji an ce tasmiya, ambatan Allah wajen cin abinci, sai ka ce bismillah sai ka ci kenan. Wajen shan ruwa bismillah, wajen sa kaya bismillah, ko Allah alhamdulillah da kika sani hada saboda zuwa ƙarshe. Bismillah walajina wa bismillah kharajna, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata, kaga duk wannan tasmiya ne. Ba za ka zo ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba za ka ci abinci, kaga ba tasmiya kai ba, ka saba sunna. An gane ko? Wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, shine addini. Ka tsaya inda aka umarce ka da inda aka hana, ba ragi ba ƙari. Wannan shine fa sunna din a aikace. Ba wai mutum ya zo ya ce ai shi yana ba sunna manzo Allah ko, amma kuma tataccen wa me abin da ne ɗabi'unsa ba su da kyau. In harka kuɗi ta haɗa ka da shi sai ya haɗince ka, sai ya cuce ka, wala Allah da zai samu dama ma sai ya sace ma kuɗin. Kuma ka zo ka ce kai ahli sunna ne, kaga ba sunna ko? Sannan mu'amalarsa da maƙocinsa ba kyau, ba sa ga maciji ko, ba zaman lafiya, ba tausasawa, ba mutuntawa. Matarsa ma in ya shigo annaba kuya kenan, wanda ya kuya a ɓangaren, wanda ya kuya a wannan ko, kamar yadda wasu ke aika bal da kwanuka ga bos na ya dawo ko. Kaga wannan duk ba suna bace ko. Manzo sallallahu alaihi wasallam daga cikin ɗabi'unsa yana zama da matarsa, ya hira da su, ya yi mu'amala da su da komai. Har a tsira ake da Nana Aisha radiyallahu anha, take cewa lokacin da nake da ban da kiba muka yi tsere sai na wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bayan na yi kiba kuma sai ya wuce ni, sai ya ce to ni ma na rama kamar yadda kika yi mun wancan lokaci. Wannan yana nuna yadda ake jan iyalai a jiki, a yi mu'amala da su, za su iya gaya ma abin da yake damun su ma, saboda sun kana jan su a jiki, da nuna cewa kana tare da su ba tare da a ce ko koyaushe kana faɗa ba. Ba magana wani ɗarɗar ma suke cikin tare ka da wata magana, kaga ba sunna kenan. To a nan aka ce shi Shaukani A cikin Sailul Jarar ya tafi akan wajibcin tasmiya, a ce bismillah a farkon alwala. Wa qala, ya ce zahaba ila al-wujubi al-atra wa zahiriya. A ɓangaren atra da zahiriya, Imamu Zahiri ko wannan Dawud Zahiri, dama da an ce zahiriya, so su a wajen su da abin da aka ce zahiri ne fa, to shi fa a nan za a tafi da shi ko. To shi yasa akwai fitowar da ake cewa duk da wannan ina kaga sai a hankali da aka ce wani za ka aure mace, aka ce ka je ka ganta ko